Garin Kurido kenan da yake ƙaramar hukumar Takai. Gari ne mai ɗimbin al'umma da yawa, Allah ya albarkace su da al'umma sama da miliyan 1. Yanzu za mu shiga cikin garin Kurido domin mu ji matsalolin da suke fuskanta nan ɓangaren rashin ci gaba da kuma ababen more rayuwa.
Garin Kurido da ke ƙaramar hukumar Takai a cikin jihar Kano a Najeriya. Ƙaramar hukumar Takai na da tazarar kilomita 83, shi kuma garin na Kurido yana da tazarar kilomita 21 daga cikin garin na Takai.
To tarihin garin nan dai tun da ike, to mu mun zo mun samu iyayenmu, iyayenmu sun samu kakanninsu, sun samu iyaye kakanninmu. To amma ba mu taɓa samun wani abu daga ɗan zamaninmu da ni dai kamar ni a banni kamar shekara 80 ban taɓa ganin ci gaba ba irin wannan. Saboda haka kuma muke sa zuciya idan Allah ya sa wannan gari ya shiga wannan tarihi, garin nan a garin nan aƙalla zai shekara kamar 300. Aƙalla kenan zai shekara kamar 300.
Kuna da al'umma kamar
Mu za mu samu al'umma kamar nan garin da za mu kai kamar miliyan da rabi a nan garin. A taƙaice kenan nake ba ku. Asalin sunan garin nan Kurido. To mun zo mun samu kakanninmu suna kiransa da wannan gari Kurido. Amma Kurido ta fito daga ƙarƙashin ƙarfi. Kurido ta fito daga ƙarƙashin ƙarfi domin nan ne diga mutu, amma kuma Kurido kusan ƙarfi kusan ita ta kafa Kurido. Suka kafa asalin su mutan ƙarfi ne suka dawo nan, kuma suka dawo nan garin Kurido suka kafa Kurido. To ƙaramin takadiri waɗanda suka zo garin Kurido to kusan ni maharba ne asalinsu.
Kamar dai wannan ɗan sani dan ɗan bayar kaɗan, ko ba haka ba? Kina ji ko? Wancan gida da kuka bari shine suka kafa garin nan, daga kuma ƙarfi ka taso ka dawo nan. Kina ji ko? Eh? Ayo, na shekarun suna da dama, ko ba haka ba? Yawwa. Bayan haka da suka kafa nan garin, suka tayi mai wancan gida sai ya koma ya kafa faruruwa. Ko ba haka ba? Aka dawo aka sake zama a nan.
Baba, a ganin ka garin nan zai kai kimanin shekara nawa?
A'a, garin nan ya ɗan jima a garin nan. Don kamar ya shekara 3 ɗin nan, shekara 300 ɗin nan zai. A nan garin. Wancan mai gida, gidan Turaki shine suka kafa garin, da suka bar garin nan da ya mutu sai aka dawo da ita nan garin gidan nan. Kuma yanzu kaga shine a ita ce ta dawo bayan ta dawo gidan har yau. Yanzu a cikin ta muke.
Shi kaɗai ya zo ko kuwa shi da?
A'a, da iyalansa suka dawo. Don garin nan mutum uku ne suka kafa garin nan. Da nan gidan, da gidan Turaki, da wannan gida.
Sunayensu?
Eh, ya?
Gidan da gidan Turaki da gidan
Can gidan wancan gabar ba, da nan gidan nan, gidan kunna ba, eh.
Shi kuma gidan gabas ɗin gidan wa kenan?
Gidan Turaki kenan.
Sai nan.
Sai nan, nan gidan Adamu kenan.
Su ne suka kafa garin.
Su ne suka kafa garin nan. Can kuma gidan Gwanta ne can. Kin ji mutum uku? To su ne suka kafa garin nan.
Na manta sunansa. Sai shi ma a baya suka ce ya zo. Nan dai da shekara kamar 100 da wani abu.
Yanzu baba kai shekarunka nawa?
Ni?
Eh.
Sai dai in gaya maka lasauta.
To.
Tun shekarar Bature su ne suke Su ne da ƙasar nan.
Mulki.
Kana ji ai?
Eh.
Kana jin labari Turawa sun yi su ne da ƙasa da?
Eh, na sani, ina ji.
To sa'in nan shekarar nan ne auren fari. Kuma daga tan nan ai sarakan nan ba na sanin sunansu da yake ni ba a harkar wajen sarauta nake ba. Ba ruwa da harkar sarauta.
A lokacin waye yake mulki a Kano?
Sunusi, sa'in da ka zo da Sunusi iya ɗan ƙanƙani aka zo da shi Faruruwa a kan doki.
Sunusi na farko ko na biyu?
Na farkon fa, na farkon fa kawon.
Lokacin waye yake mulki?
Eh?
Lokacin waye yake mulki a Kano?
A Kano?
Eh.
Wane sarki ne?
Abun nan ne. Wannan izo na a Sumaila.
To.
Ka san wanne izo na a Sumaila? Kana jin labarinsa?
Baba.
Ai, a Wudil, mai gida a Bangari.
A Wudil, Sarki Sunusi kenan.
Eh?
Sarki Sunusi kenan.
Sunusi, ya ai na faɗa.
Eh.
Sunusi shine sa'in nan.
Shine lokacin shi ne aka kafa wannan garin?
To kuma waɗannan da ka yi, an ce wani ma bai fi wata 6 ba ya rasu. To ka san kuma ya zan yi san waɗannan, ba aikin wajen sarauta nake ba. Sa'in nan iyayenmu ne a kai.
Samuwar hanya a dukkanin gari na da tasiri wajen faɗaɗuwar ci gaban garin. Rashin hanyar shiga gari yana ba da matuƙar gudunmawar koma baya. Duk da cewa garin na Kurido ƙauye ne, sai dai kuma yana da tarin al'umma waɗanda suke gudanar da rayuwarsu cikin wannan gari. Rashin hanya na daga cikin abin da yake ciwa mutanen garin Kurido tuwo a ƙwarya. Idan aka ce ci gaba, to kuwa babu ko shakka hanya na daga gaba-gaba. To sai dai kuma su suna fama da rashinta kamar yadda suka bayyana mana, kuma mu ma muka tabbatar da hakan.
A matsaloli da yankin nan namu muke fuskanta, wato kusan idan na soma faɗa he ranar nan ta faɗi, sai dai a ɗan tsintsinci masu ɗan nauyi-nauyi a faɗa. Saboda matsalolin da muka sani suna da yawa kan lungun nan namu, daga nan abin da ya shafi Ƙarfi, ya shafi Birnin Baƙo, ya shafi yayyo nan baya, matsalolin suna da yawa. Idan aka soma faɗan ɗaya bayan ɗaya sai a je dare. Domin yanzun nan a ina jin ƙilla ba a 14 ba a nan ɗanmu ya rasu. Daga Ƙarfin nan sai a amalanke aka ɗauke shi, aka kai shi Ƙarfi, aka je asibiti Birnin Kudu, daga Birnin Kudu aka ɗauko shi a mota aka kawo Ƙarfi, sannan muka sa amalanke suka je suka ɗauko shi, sannan aka zo aka yi jana'izar nan. Wannan an yi haka ko jama'a? To matsalar hanyar nan ai ita ce ummul aba'isin, uwa uba.
A dangane da matsalar hanya, wannan ita ce ma babbar damuwa da muke fuskanta a wannan gari. A kasancewar mu mutanen karkara, mukan yi noma ne. Idan mun yi noman nan, za mu buƙaci mu fitar da amfanin gonarmu zuwa kasuwanni. To kuma a wannan gari namu ba wata hanya da aka yi mana wacce za ta kai mu kasuwa da za mu sayar da amfanin gona. Sannan idan muna da ba mu da asibiti, idan za mu fita da marar lafiya zuwa headquarter ta local government namu, asibitin a can ne. Misali idan da damuna ne haka lokacin ruwa, gaskiya idan muka tafi yakan ɗauke mu kamar awa 3 kafin mu kai ga asibiti. A amalanke, saboda sai an ɗora marar lafiya ko mace mai naƙuda a amalanke, sannan sai a je a tafi asibiti. Wani lokacin sakamakon rashin kyan hanya, akwai ɗan injari wanda ruwa yakan taru a lokacin idan an yi ruwa, yakan jawo mana ɗan ɓata lokaci kafin a kai can.
Akwai abin da ya taɓa faruwa a gidanmu ma, akwai matar ƙanin babanmu, a lokacin ta samu ta haihu, to kuma jini sai ya ƙi ɗaukewa. To sai aka rasa yadda za a yi, amalanken ma a lokacin babu. To za ka ɗauke ta dai za a tafi asibitin wanda kimaninsa ya kai kilomita 20 daga nan ɗin. Jini yana zuba, tana cikin mawuyacin hali. To an tafi, kafin a je can, sakamakon rashin kyan hanya ya sa wannan mata da aka je wancan injari ruwa aka samu da ruwa, sai da aka sauke ta aka kwantar da ita tana cikin mawuyacin hali a gefen ruwa, sannan suka haura da abin hawa, sannan aka dawo za a ɗauke ta, sai aka tarar ta mutu a wajen. To kin ga wannan ɗaya ne ma daga cikin abubuwan da suka faru na wannan matsaloli na rahin hanya. Akwai wasu da dama da suka faru, mutane sun sha rasuwa sakamakon rahin hanya idan za a kai su asibiti.
Wannan hanyar da kuke gani ita ce hanyar shiga cikin garin Kurido. Kamar yadda kuka gani, daga wannan hanya da muke kai zuwa inda za mu je mu tadda babbar hanya, inda za mu tadda titi ko mu ce kwalta, tafiya ce da za ta ɗauke mu sama da kilomita 20.
Bayan jin wannan daga gare su, ba iya kaɗai matsalar hanya ce take addabar su ba. Mu kalli ɓangaren ilimi, inda muka sani cewa shi ilimin shine jigon rayuwar ɗan adam, kuma duk inda aka samu ƙarancin ilimi to kuwa akan samu ƙarancin ɗabi'u masu kyau. Samar da makarantu ba shi kaɗai ne abin da duk gari suke buƙata ba, har ma da masu koyarwa, wato malamai. Kamar yadda muka sani ne, yara sukan tashi ne da abin da suka koya daga magabatansu. Kasantuwar rashin ilimin magabata, hakan ka iya shafar su ma yaran da ke ƙarƙashinsu. Sun dai bayyana mana irin matsalolin da suke fuskanta ta ɓangaren ilimin.
Garin Kurido kenan. Mun ji ta bakin mazauna wannan yanki yadda suke fuskantar matsaloli rashin ababen more rayuwa. Yanzu kuma za mu duba ɓangaren ilimi, mu ji wani hali mutanen wannan yanki suke ciki.
Sakamakon nan garin na Kurido ba mu da makaranta ginanniya, shine yasa aka sa ni a waccan makaranta ta Shawu. Kuma ina wannan ƙarami dai muke zuwa a ƙafa, ga daji, surƙuƙiyar daji, idan damuna ta yi duhun dajin nan, a haka dai za mu tafi a ƙafa mu je mu dawo. A haka har na gama wannan makaranta. Daga nan sai na ɗora zuwa Fajewa Secondary School.
A ina take?
Ita ma tana can arewa haka, arewan yamma da nan garin na Kurido. Ita kuma
Me yasa baka yi a garinku ba?
A dalilin da ya sa ban yi secondary school a nan garin ba, ita ma ba mu da ita a nan garin. Mukan je can Fajewa wanda kimanin kilomita 7 zuwa 8 ne daga nan gari namu. Kullum muke zuwa, komai sanyi komai ruwa. Idan muka tafi da sassafe za a tashe mu daga an yi sallar asuba, za a ɗora mu akan hanya mu tafi. Muna tafiya ne akan kekuna. A komai sanyi sannan komai ruwa. Ruwa ya sha dukanmu a hanya idan muna tafiya, sannan bayan mun taso wani lokacin ruwa yana dukanmu. A duk kuma wannan matsalolin rashin ginanniyar makarantar a wannan gari shine ya sa muka tsinci kanmu a wannan hali. Gaba ɗaya ma ba a karatun kwata-kwata, ba ma makarantar. Akwai dai wata firamare da aka yi amma a baya-bayan nan ne. Sai bayan na gama duk wannan makarantar sannan aka zo aka gina wannan. Aji biyu ce, malami ɗaya ne. Gaskiya aji biyu a adadin yawanmu a nan gari, azuzuwa biyu ba zai isa ɗalibai su samu ingantaccen ilimi a wannan gari ba. Sannan malami ɗaya ba zai iya ɗaukar ɗawainiya da koyarwa ta waɗannan ɗalibai ba. Tun da aka kafa makarantar nan malami ɗaya ne, shine headmaster kuma shine sauran staff. Ana koyar da su haka subject dai na firamare: Hausa, English, Mathematics, Arabic, su civic education, social study da dai sauran subject haka na firamare. Duka malamin shi yake koyarwa, amma dai ba ma duka yake koyarwa ba, abin da ya iya, tunda ba zai yiwu a ce malami duk yana da masaniya akan waɗannan subject gaba ɗaya ba. Bayan secondary school na je A Sa'adatu Rimi College of Education na yi NCE a can. A sakamakon mu daga nan karkara muke, mun je mun fuskanci ƙalubale kala-kala a wannan karatu da muka yi na NCE. A haka dai muka daure, muka cije, muka yi wannan karatu. A matsayina na wanda nake da certificate na NCE kuma layi ne na koyarwa, na sha neman aiki na koyarwa domin na taimaki al'umma, musamman ma mutane na garin nan, da ganin cewa makarantarmu iya aji biyu ne, sannan malami ɗaya ne. Sai dai mu je mu ɗan taimaka masa, iya wannan dai muka ɗan yi makaranta haka, sai dai mu je mu ɗan taimaka masa. To kuma duba da yanayi na rayuwa, dole mutum ba zai a ce ka kashe lokacinka duka a can ba. Dole kai ma za ka yi ka neman abin da za ka gudanar da rayuwarka haka. To mun nemi aikin, mun nemi aikin, abin gwamnatin ta ƙi ɗiban ma'aikata.
A'a, ban yi makaranta ba. Yawa, dalilin da ya sa ban yi makaranta ba, mu dai muna ƙauye ne, kuma alhalin abin da ya sa rashin makarantar nan, a zamanin da idan an zo ɗaukar masu yara 'yan makaranta haka, sakamakon ana ganin kamar wannan yanayin makaranta ba wani abu ne mai inganci ba, shi a hakan ya sa asalin manya suka ƙi samu a makarantar. Ana ganin kamar abu ne addini ba wani yake mai muhimmanci ba. To sai gashi kuma daga bisani yanzu kuma gashi mu karan kanmu yanzu haushi muke ji a bisa akan rashin makarantar. Kuma muna ta sha'awa a yanzu a zo a yi mana makarantar domin mu mu sa yaranmu, gashi kuma babu makarantar. To wannan shine babban dalilin da ya sa ban yi makaranta ba. Yawa, sakamakon rashin makarantar mu ma yanzu yaranmu suna ƙasa ba karatun. Dan dama dama dai yanzu suna yin na Arabi, amma babu na boko, sakamakon ba mu da kyakkyawar makarantar boko a munan ƙauyen na garin Kurido.
Sunana Yusuf, aji na an sa ni farko aji biyu, shine aka mai na aji ɗaya.
Me yasa aka mai da kai aji ɗaya?
Dalili da yasa ni ƙarami ne amma kuma ina yin karatu.
Ana karatu?
Eh.
Ya sunanka kace?
Yusuf.
Ya za a yi kamar yi mana spelling sunanka?
A wallahi mu dai ba koyar mana haka ba. Ban iya rubuta sunana ba amma ina zuwa makaranta.
Nabila.
Nabila wa?
Yahuza.
Kina zuwa makaranta?
Eh.
Ajin ki nawa?
Aji na uku.
Idan zan rubuta sunanki, harufa wani harufa zan ɗauka wajen rubuta sunanki? Ba kya zuwa makarantar boko? Me yasa?
Ba a yi.
Yau.
Ishehu.
Eh. A.
Me yasa?
Eh, dai ta rabu muke.
Me yasa ba ka zuwa?
Babu.
Kwata-kwata babu?
Babu a nan garin.
Muna da makaranta block ɗaya, sannan kusan shekaru muna so a ɗan ƙara mana. Sannan matasanmu suna son ɗan gun da za su riƙa filin bal a makarantar, abu bai yi ba. Saboda wahalar hanya, waɗanda suka je suka gama nan ɗan firamare ɗin nan namu, misali za su tafi sakandare kenan, saboda wahalhalun hanya. Ni ina da yaro kaman guda biyu ko ɗaya alabashi kenan. Ba ni ɗan kuɗin da zan ɗan riƙa saya musu keken da za su je. Sannan in ma da keken za a wayi gari keken ma ba zai iya zuwa ba. In ga ai muna cikin matsala. Wannan shine take gurguntan mana karatunmu na matasanmu. Bare a ce za a ɗora gaban ka gama sakandare ɗin nan ka tafi kaman ko Sumaila ko kuma Wudil ko Ajingi ko kuma nan Faruruwa. Kin ga wannan matsala tana ci mana tuwo.
Masu iya magana suka ce noma tushen arziki. Kamar yadda kuka gani, ba sai na gaya muku ba, gani ya kori ji, kuna gani kuma kun san mutanen garin Kurido manoma ne, sukan noma abubuwa da dama kuma sukan fita da shi, amma kash sai dai suna fama da matsananciyar matsalar rashin hanya.
Duk da cewa mutan garin na Kurido ba wai a zaune kawai suke ba, sun kasance manoma ne, Ita kuwa noma har kullum mukan faɗa ba don kawai abin da za a ci ake yi ba. Bari mu ji irin abubuwan da suke nomawa.
To, muna noma abubuwa da dama. Na farko muna noma wake, shinkafa, gero, alkama, riɗi, gyaɗa, rogo, dankali, waken suya, dawa. Wannan ba abin da ba ma noma da masara. To muna nan fita da shi da kyar saboda ba mu da hanya, haka ma murginawa muke da jakuna ne da menene, wa'ansu mu kai, wa'ansu kuma haka dai gashi nan dai yanayin yadda yake, wani kuma amalanke. Ba mu da mota, baburan ma yanzu gashi sun mana karanci, sai dai mu haka mu ringina. Wa'ansu suna zuwa kamar wasu mutane daga wajen Kura, wajen ina da suna dan murginowa haka su saya mu da amalanke mu iba da kyar muna kaiwa, su dan ba mu abin da suka ba mu, tunda kanmu bai fashe ba. To kwanakin nan ma, ko wani kwanakin nan ma sai da muka je gaban gwamnati, gaban wannan zababben dan majalisar mu wannan aka bayi kwamishina. Sai a kwanan nan ina jin ba mu fi kwana 30 ma da zuwa. Muna ta wannan koke-koken a duba mu, Allah ya taimake mu a duba mana. Kuma baya haka muna ta ci gaba da addu'a Allah ya sa wannan abu ya zama misala har ya zama tarihi a gare mu. Inda son samu ne za mu samu kamar sama da mota 300, ko wake, ko shinkafa, ko alkama, ko masara, ko rogo, ko dankali, ko waken suya. Wa'annan ba wanda ba ma noma, kuma ba wannan mota ba ta inda son samu ne mu samu wa'annan sai zuwa suna ɗauka mana. Yanzu yanda muke yi da shi, muna sa amalanke muna kaiwa da kyar bakin titi. Ai haka kuka fito kun ga bakin yanzu kun gani ko yanzu nan da ake kai ba ma amalanke ba, mutum ma wani sa'in itaka ya can tashi hankali ne, bari amalanke.
Ba da ba wata sana'a sai saƙa zare da abawa a nan garin. To mu shi muka sani suna yi, kakannin namu shi muka sani suna yi, ko ba haka ba ne? Yawwa.
Saƙa zare da abawa.
Eh, saƙa zare da abawa ba.
Mata ne suke yi ko?
Maza ne.
Ya ake yin?
Baki san sakala ba?
Kwatanta min za.
Haka.
Ya sunan abubuwan saƙa?
Eh?
Idan zan yi saƙa da zare da abawa, me da me zan yi?
Yawa. Wato abin da ya sa, to shi ma wannan ɗin da kika faɗa ɗin ya kwance mun, ko ba haka ba? Eh, ya kwance mun wannan. Amma dai da garin nan farkonsa dai ba wata sana'a da ta fice saƙa. Eh, farkon garin nan dai saƙa aka sani. Akwai wani zani da suke ce da shi, kina ji ko ranki daɗe, akwai wani zani da ake ce da shi ɗan kurido. Bunu ne fa.
Akwai ci gaba da ke zuwa wa dukkanin al'umma wanda suka haɗar da asibiti da wutar lantarki. Su ma wannan yankin na garin Kurido har yau Allah bai sa sun wadata da su ba. Bari mu ji ɓangaren asibiti a wane hali suke ciki.
Oh, ɓangaren asibiti wannan ai shine na gaya miki, asibitinmu an yi shaka tafi, amma yanzu nan da za ki je ki gani sai kin yi kamar za ki hawaye saboda abin tausayi. Wannan shine nake gaya miki, daga hanya sai asibitin nan. Saboda dalili makanmu na yi miki gargaɗin baya, sai dai mu ɗauka a amalanke mu kayi ƙarfi sannan a samu mota a je asibiti. A har kullum ɗinnan ba a yi 14 ba, matashi ne kamar wannan yaron Allah ya masa rasuwa.
To gaskiya ɓangaren da muka fuskanci matsala a fannin lafiya yana da dama, magana ta gaskiya, saboda mun sha samun ƙalubale dangane da tafiya ga marar lafiya wadda za mu kai shi asibiti. So muna samun wannan matsaloli da dama, especially kamar yanzu da damuna. Idan muka ɗauki marar lafiya wajen haure guraren 'yan jararruka gunda yake da ruwa, so mukan samu ƙalubale wanda wasu ma sanadiyar hakan ɗin akan samu cikawarsu. Kafin mu samu asibiti akwai rata wadda kilomita za a iya samun kamar 20 ko fiye da haka ma, wadda idan aka buƙaci cewa wannan asibitin bare isa a ce an kayi wannan mara lafiya gurin ba ya kasa. To kafin mu kai gaskiya muna samun ƙalubale wadda yake ba ƙarami ba ne wannan abun. Yanzu gashi asibitinmu a nan babu, ba wuta, ba babban ma'aikaci wadda za a ce yau gashi in an samu wannan matsala za a iya contacting nashi ya bada shawara ingantacciya don kawo samun gaggawar wannan abun, babu ita. Gaskiya muna cikin wani matsanancin hali Dangane da ɓangare na lafiya mu nan a garin Kurido, gaskiya ba ɓangaren da ba shi da matsala in muka fuskanci wannan lalurin, saboda kaga ba mu da malamin asibiti takamaimai wanda permanent ne za a ce yana nan, babu shi. Sannan asibitin kanshi yana buƙatar aiki, wadda a rubuce an ce mana babba ne shi, amma kuma a yanayin aikinsa ba babba ba ne, tunda mutumin da zaka zo ka ga mara lafiya amma sai dai ka tafi kemis, kemis nan wanda an yi ruwa yanzu ba halin ka haura ka je ka samu malamin asibiti, kaga akwai ƙalubale. Ga kuma asibiti an ce mana babba ne, sannan ba ma'aikaci. Ga asibitin wasu gurare nasa duk sun ɓangare, baya aiki, ba malami. Ni yanzu hakan nan zan iya ce maka ban san iya shekarun da na gani wanda cewar malami ne wannan a asibitin na ya zo ya ina a cikinsa. Wallahi za a ɗauki, an ɗauki shekaru ma, don ni ban gani ba da idanu wanda da a ce an yi sati ɗaya wannan malami ne aka kawo shi yana zuwa wannan asibiti. Gaskiya an yi shekaru muna cikin wannan hali. Don haka muna roƙon gwamnati da ta taimaka ta dubi kukanmu dangane da waɗannan matsaloli.
Wannan farkon matsala kenan. Sannan sai ga asibitinmu, an yi asibiti, amma yanzu nan banda burburo da Allah zai kai ki ki gano yanzu. Banda burburo da yake kashi ya tsage nan, ya ɓantare nan, ya ɓalle nan, duka wannan matsaloli ne. Amma a yanzu nan, a yanzu kin ga muna ta neman roƙon ruwa, amma ya kika ga matsalar hanyar mu daga nan zuwa ƙarfi. Idan na soma ba ku bayanin bare kuma ku daɗa ɗan daɗa ci gaba nan maƙotanmu mutanen Tudun Makama, Gunsu, abin da ya kai Birnin Baƙo. Wannan gu iya ci mana tuwo a ƙwarya ainin, ba musamman idan rashin lafiya ta samu ko mace za ta aihu komai dare sai dai mu roƙi, in ma ba ka da amalanken sai dai ka tafi gun abokin arziki ko kuma ɗan uwanka dai a sa mijin ya ci na amalanke. Kin ga in ta Allah ta kasance kafin a je ƙarfin ma babu, ko mace mai aihuwa ko namiji. Wannan hanyar nan dududu daga nan zuwa ƙarfin nan zuwa wancan gari Tudun Makaman nan bai fi kilo 6 mita 6 ba. To amma kowanne mulki mai mulki ya zo ya ce zai yi, wannan ya zo ya ce zai yi. Har yanzu muna ta addu'a, muna kuma roƙon Allah, Allah ya ba da kawo mana wadda zai mana wannan hanya.
Kenan ba tun yau ba.
Ba tun yau ba, ba tun ma ban kai kamar na tsufa haka ba nake bin kan tun kamun ma a ce hanyar ta zo ƙarfi muke shan wahalarsa. Akwai wani kafin a zo ƙarfin nan za ki ga wani kwalabati, wannan ana cewa matabaci. To shi ma irin wahalar da muka sha kafin a samu wannan yana da dama.
Bari mu koma ɓangaren da ya shafi wutar lantarki domin jin shi ma a wane matsaya suke.
Gaskiya sai dai shekaru, don tun tali-tali ma mu ba mu san da wutan NEPA ba. Tun da muke a nan gaskiya ba a taɓa kawo mana ba. An taɓa zuwa dai an auna an sa mana zuma a baka don mu raka su da motar su ta tahi ta bar mu da ƙura. Aka zo kuma ma Allah bai kai su ga nasara ba. To muna nan dai muna roƙo wadda Allah ya ba mu, idan Allah ya sa shi ma ya dubi kukanmu, to shikenan muna ci gaba da addu'a dai, idan Allah ya taimake mu sai ya biya mana buƙatunmu. Amma mu dai muna ba da kokanmu akan waɗannan ɓangaro don ba mu da hanya, sannan kuma ba mu da wutan lantarki. Don wani ma yanzu idan ka samu irin yara yaran nan, wasu ma ba su san mai wutan lantarki ba, ba su san ta ba. Don haka mu a ƙauye gaskiya akwai an tafi da dama an bar mu waɗannan irin abubuwan da dama na halin rayuwa, sai dai mu fita mu gani a TV ko mu ga a waya, amma mu dai a ƙauyen mu babu shi. Kuma muna ba da gudunmawa 100% wajen kawo kaɗa ƙuri'a a gari, kaiwa mazaɓa, duk waɗannan muna samun ƙalubale a wannan. Saboda ganin ma muna da daji, har wani lokacin akan samu wasu tsirari wadda in mun kaɗa ƙuri'ar ma sun san muna ba da zunzurutun ƙuri'a, wadda muna da dajin da suke ganin cewa suna iya zuwa su tare wannan dajin su ce za su yi mana tawaye dan kar a kai wannan zaɓe namu. Amma kuma duk da hakan har yanzu ba mu samu adalan gwamnatin da za ta tallafa mana a lungun nan mu san cewa eh lallai gwamnati ta san da mu ba. Gaskiya muna cikin wannan ƙalubale.
Har kullum dai akan yi ne domin waɗanda abin ya shafa. To Allah ya ba da ikon duba wannan ɓangare na garin Kurido da ke ƙaramar hukumar Takai. Shirin Bayan Birni kenan na wannan sati.